Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ya masanin kauni na fili da na ɓoye, san ka yake sani marisa in yi maye, bani da komai gani gwani na gwanaye, an sai raina da iyalai da
La ilaha illallah Muhammadu Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. Bismillahi ashku murida Maulana. Wa tajhalu faidihi mazidan Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. Sa'altu al-jibal murida Maulana. Judi ma jazal hadida Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. Min al-qulubi wa min al-arzaq Maulana. Fadla wa min mahasin al-halak Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. As'alu billah.
0 0 5 8 5 0 0.
Ranar mauludi, ranar mauludi sai hamdulillah, lalle ko sai hamdulillah. Zo tafi this time a dai joy joy, matasa ku bar shaye-shaye, kanan ko salatin manzo na ali sahabi, waɗannan da ba sa wasa lamarin manzo auliya'u ko ce.
Ma biɗa ne. An gala wando ma biɗa ne. Kuma ku da hankali.
Mun tado ranar maulidin manzona. Mun tado ranar maulidin manzona. Mun tado ranar maulidin manzona. Muna taya murna ga ma'ana yi. Yawa. Ah. Haka. To. Eh, mun
Cikin biyayyar Allah muka tare, Allah gabanmu da bayanmu ya tare, jinin mu har abada ya fi a ture. Juna zaune muke zaga duniya ba jirgi muke ziyara 'yan bani na iya.
Wannan watan da ake ciki ana ta maulidi. An yi musu bayani maulidin nan cewa biɗa ne, maulidin nan bai da asali, maulidin nan ba addini ba ne. In za ku yi kiɗan ku da rawan ku ku more na duniya ku yi, amma kar ku danganta shi da addini. Kaga makiɗi mai kiɗa da waƙarsa da rawansa, ai kaga yana yi bai ce shari'a bane, bai ce addini ba. Kaga ba wanda ya yi masa magana, kawai za a ce kiɗa haram ne, waƙa haram ne. Amma mutum ya zo da sunan addini, malam, a tara 'yan mata balagaggu, balagaggun yara 'yan mata da maza a haɗu a yi ta disco, wai duka da sunan maulidi. Haba al'umma annabi Muhammadu, ina za ku je da ayoyin da Allah ya haramta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe?
Irin yadda wasu mata suka fake da taron maulidi suke iskancin da suka ga dama, wanda alhamdulillah har wasu daga cikin manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fito sun yi inkarin wannan iskancin da mata suke a wajen maulidi baya cikin son manzon Allah.
Su da kansu sun fito sun yi inkari. Sarkin Zaria kiran malaman ɗariƙa na Zaria ya zauna da su, ya ce wannan abin fa da kuka shigo da shi da ma'anan maulidi ko ake aikatawa ya fa saba wa manzon Allah, ya saba san manzon Allah, ku fa ba hankali. Yau ta kai 'ya'ya mata za su zo wajen maulidi su shiga su tsalle su rawa su girgiza nono su girgiza ƙirji su yi fasikanci da sunan addini, da sunan samun lada, da sunan san annabi. Shine na ce annabi baya tare da ku, ba kuma ya tare da aikinku, ba kuma ya tare da bidiyarku, ba kuma ya tare da iskancin da kuke tabbatarwa a cikin da sama ma'anar san annabi. Wannan cin mutuncin manzon Allah ne. Iya wannan kadai ya kamata kowane malami da yake bin tabarkin ɗariƙa, saboda mu ba 'yan ɗariƙa ba ne, da yake bin tabarkin ɗariƙa ya tsaya ya ja matuƙar kunne akan wannan tsarin da ake kai, domin duk mai hankali ya san babu lada sai dai zunubi, babu mutunta manzan Allah sai dai wulaƙanta addinin manzan Allah, babu ci gaban addini sai dai bayan addini. Wannan baya da wata ma'anar komai a cikin addini sai bata addini. Haka suke yi a ƙauyuka, ana tsalle annabi happy birthday, annabi happy birthday, mu rausaya mu runguya annabi. Wannan iskanci ne. Annabin ne happy birthday. Har wani malami wawa shashasha ya fito ya ce wai gashi mun soya kauri, mun dafa nama, mun soya nama, wai za a sha kaurin manzan Allah, wai kaurin manzan Allah. Kai din banza ka sha kaurin annabi, waye ubanka? Tsakanin uba da ɗawa yake cin naman sunan wani? Yaushe kai isa ka ce ka sha naman sunan ma'aiki? Wannan cin mutunci ne zuwa ga manzan Allah. Har bayyanawa yake wai duk wanda ya ci wannan naman ko ya halatta ko ya ga wanda ya ci wannan naman an gafarta masa duk abin da ya na zunubansa kamar ranar da aka haife shi. Wallahi billahi lazi ƙarya yake yi. Kuma wannan yayi wa manzon Allah ƙarya, yayi kage a cikin addini, ya tana duk gurin zaman sa a wuta. Wannan ba daidai ba ne. Ku je ku yi shirmanku, mun kau da kai kuna yi ba tare da mun taɓa yadda da shi ba. Muna kuma kyalewa ne da kawaici saboda a samu daidaito tsakanin musulmai. Amma kuma ku shigo da wannan tabarar ba tare da kun dakatar da ita ba, to kuma ba za mu iya jurewa ba, ba za mu iya haƙuri ba saboda ta saba manzon Allah. Ya wuce ma bid'a, yanzu ya koma fasikanci, ya koma fasirci, ya koma wulaƙanta addinin kai tsaye. Yanzu a ɗauki hotonsu ana yaɗa wa duniya yadda social media nan ta tafi, wayannan su ne masoya annabi. Annabin da ya rigima da fasikanci, ya yi rigima da kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat, annabin da ya rigima da fattakun duniya wattakun nisa, annabin da ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula, annabin duk da ya zo da wayannan, kuma yau haka kawai ku zo da abin da yake inkarin haka da sunan kuma sansa. Wannan wace iriyar tufka da warwara ce? Wace iriyar tufka da warwara ce? Dalili shine gwamnati ta saka musu mara, za ta ba su kuɗi, za ta ba su abinci, za ta ba su dama. Ana samun rana wai ta musamman, ranar hutu ce dan aje a gudanar da wannan bikin. Da haka sai suka fara zagayen maulidi, a tafi a zagaya unguwa unguwa, loko da sako da sako, ayi wannan. Wallahi wannan duk ya saba karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba mu ga matan annabi sun yi ba, ba mu ga 'ya'yan annabi sun yi ba, ba mu ga matan zamaninsa da suka fi kowanne mata kamewa sun yi haka da ma'anar nuna san annabi ba ko so ɗaya. Ballantana wannan da yake kunsar ma'anar nuna tsaraici. Ku sani dai manzo Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai daga mai tsarki. Manzo Allah yayi tawaye da irin wannan kwalliya da rawa da tsalle da gangunan jukkuna da mata suka yi a wajen maulidi. Wannan yayi a maulidin da aka yi shekara 10 baya, shekara kai 8 ma baya, da maulidin da aka yi shekara 50 baya, 60 baya, da maulidin da aka yi shekara 30, 40 baya, da maulidin da mu kanmu muka yi lokacin da muke yin maulidin kafin mu daina, duk babu irin wannan iskancin, babu irin wannan tabara a cikinsa. Mu nan mun yi maulidin ai, mun yi waƙa a wajen maulidin, mun yi taron, mun yi haugadan aba'i, mun ma yi ƙarya, mun ce zanzan ake zubawa, mu ajiye ruwa da hannunmu na rijiya ne zartsi, mu ce annabi ne ya turo mala'ika Jibril ya ajiye ruwan Zamzam. Mun yi, mun tuba. Waƙoƙin da muka yi tun daga wancan mun yi, manzo na sahibul husni mukutari shugaban anbiya, hasken sa ya zarce wata balle a ce tauraruwa, ya mu yan ta'alimu mu mun fito muraya daren mauluduwa. Mun yi ashe.
Ba tsari ba ne, ku je ku ci gaba da yi abinku. Amma wannan tsarin da aka shigo da shi na rawar 'yan mata da fasikanci da tsaraicin su ya saba wa Allah, kuma wulaƙanta addini zai, kuma ba za mu taɓa yin shiru a kansa ba. In kowa zai shiru, ni ba zan yi shiru a kansa ba. A duk gabar da ta dace sai mun soki wannan tsarin, ku daina yi, domin cin mutuncin manzan Allah ne. Mu ko ba ma yin shiru akan an taɓa manzan Allah ba, kuma za mu taɓa yin shiru akan an taɓa manzan Allah ba. Amma iya budiyar ku ta maulidi, ku je ku yi kayar ku, ba ma yi, ku je ku yi abin ku. Amma wannan abin da kuka shigo da shi, ba za mu bari a dangantawa abin da zai zama aibi ga musulunci, aibi ga musulmai, aibi ga wanda shine shugaban jagorancin musulunci gaba ɗaya ba. Ba za mu iya jure wannan ba.